Salamu alaikum.
Amma lafiya.
Lafiya, Allah lafiya.
Lafiya gida.
Am da Allah wacce mun za a yi mu.
To ina katin cajin?
Ai. Sai dai kuma na manta katin a gida wallahi. Amma yanzu ga shi a bani kati na 200. Idan aka ban
Amfani za ka yi da waya a nan ka baya.
Kira kawai zan yi. Da na yi kira sai in dawo ma da ita.
Abi da ba a bayarwa ne, alaji.
Eh, ba ma'ana.
Sai da kati ka'ida.
Yanzu ne zan dawo da ita. Ba da kati na 200.
To shi kenan. MTN ko?
Eh, MTN.
Ah, shi kenan.
Yawwa. Ita wa ne zai kira ne.
Wannan ce?
A'a, ba ita ba.
Ko wannan ce?
A ta gabanta ita.
Wannan?
Eh, wannan ita, wannan babbar.
To shi kenan. Yawwa, gashi to.
Su sarewa ne masu bangar siyasa, su shaye-shaye kuma su yi ƙwace, ba ilimi gare su boko da addininsu, yaran zamani.
Yaran zamani. Yaran zamani.
Yawwa, kawai kai. Inna lillahi, kadda ya ce mutumin nan fita yi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kadda irin su ne an damfaran mutanen nan. Bari in bi bayan su, Allah ya sa ne in gan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya masu caji suna dota yan matsala. Da ka zuwa kawai in ce mai ban wancan wani ₦500 in baka, in ce je ka siyo min kati, kawai kai ka zo ka ɗauki ka bani. To wallahi na samu sana'a yanzu aka fara, na rantsi da Allah. Yanzu a 'yan mintuna na je na samu kuɗi kimanin 40,000 ko 35. Wannan waya ai sai na sayar da ita a haka. Allah, to ko me za a yanzu na fara wannan yan garin yaran zamani, wallahi sai na addaba musu wannan waya ce, inji ne, mashin ne, ko ma me. Wannan irin wannan sana'a ai ta fi kawo kuɗi. Allah wallahi yanzu aka fara an tashi.